ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وعلى كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya siya mu haɗu mu albarka. Allah shi mu da jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Al Imran. Cikin iyawa Allah ta'ala ma cikin wannan sura mai albarka, aya ta 22, a yau zama na 61, zama kuma na nawa ga sura? Na biyar ne, amma sun sa na huɗu su can ga abin ga shi ne mamaki. Zama na biyar a cikin wannan sura ta Al Imran, za mu tashi aya ta 23. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shin kai kana kallon aikin ka ne?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya gaya mana ƙarshen wa'anda suka kafirce ma'ayoyin Allah, suka yi faɗa da annabawan Allah da kisa zuwa ga annabawan Allah da kuma dukkan masu umarni da alheri. Allah ya gaya mana ƙarshen su, Allah ya rusa ayyukansu, ba su da rabon duniya da lahira a wajen Allah. Allah shi kare mu. Allah yake tambaya ta mamaki ga wa'anda Allah ya ba sani na littafin Allah, amma ba son a yi musu hukunci da abin da Allah ya san da suwa. Allah ya ce: alam tara, ashe baka samu labari ba? Allah na mamaki, ilal ladina utu nasiban, ga wa'anda Allah ya ba wani yanki na rabo, min alkitabi, na sanin littafin Allah wanda Allah ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yad'una, ana kiransu, ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, Su zo wannan Qur'ani daidai yake da abin da ke cikin Attaura, li yahkuma bainahum, don a yi hukunci tsakaninsu, a tabbata musu wane ne akan shari'a kuma kauce ma shari'a. Summa yatawalla fariqun minhum, amma yanki daga cikin suna kaucewa, suna ba da baya. Wa hum mu'ridun, suna kauda kai ga wannan da'awar da kiran da aka yi musu. Ala tanzuru, e baka dibi, wa ta'ajjubu min haula, kai mamaki ga wa'yan ga mutane, allazina utu nasiban min alkitab, wa'anda adda sanin wannan rabo na wani littafi na Qur'anin da Allah ya ba su ko a Taura. Yad'auna, ana kiran su, ila kitabillahi, ga littafin Allah, allazi yusaddiqu ma anzalahu ala rasulihi, wanda wannan littafi yana gazganta abin da Allah ya saukar ga manzon da an ka aiko musu. Summa yatawalla fariqun minhum, amma wasu jama'a daga sun ba da baya, sun ƙi yarda, sun ƙi tsayawa ga abin da Allah ya ce a tsaya a kai ne, dan ba su sa gaskiya kuma su haɗa musu gaskiyar. Wa hum mu'ridun, suna masu kau da kai an ittiba'il haqqi, daga mai gaskiya. Ka annahu qil, ka ce Allah na cewa da ada'ahum ila hadha al-irad, ana kiransu su amma suna ga wannan kau da kai. Wa hum ahaqqul bittiba'i, alhalin su wa'annan mutanen su suka cancanta ga biyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kowa, dan su adda littafi gaban su, sun san Annabi Muhammad mai gaskiya ne. Wa arahum bi haqiqatin ma jaa bihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda sanin da aka gare su da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Zakara lidhalika, Allah ya ambata wannan lidhalika, daga wannan sababai ne ya ambata mana dalilai guda biyu da ya hana su biyar. Minhum shahadatul batila, suna da awa ta ƙarya akan kansu. Allah ya ce muna:
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana waɗannan da aka ba waɗannan littahi, ruɗuwar da ke gare su, su saka kansu cikin shari'a saboda rashin hujja da dalilin da ke kwasarsu, suna ɗauke da tatsuniya ta ruɗa da suwa. Har yau kana samun mai irin wannan ruɗuwa, a gaya mai ga littafin Allah, ga sunan manzon Allah, sai ci shi da an ka ce an gafarta mai, shi da an ka ce komai dan aljanna na, sai ya tsaya ya yi aiki da littafi. Su da aljanna abinsu, su da sun shiga aljanna ko tambaya ba a yi musu don lahira. Allah ya ce zalika, ruɗuwar da ke faɗuwa ga Bani Isra'ila, bi annahum, don cewa su ƙalu, suka ce, lanta masanan naru, mu da ka gani ba mu ko shiga wuta, illa ayyaman ma'aduda, in ma za mu shiga wuta sai wasu adadin kwanuka ƙirgaggi, adadin yawan ibada da iyaye suka bauta ɗan maraƙi kwana 40, da mun yi ta a wuta mun ƙare. Allah ya ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Rudanin da ya cika Yahudawa, wannan rudanin shi ya ruɗa da su, wannan kiran ƙarya shi ne ya ruɗa da Yahudawa ga tsayawa su bi gaskiya su yi aiki da ita. Sai suka ɗauka makansu rukon wannan, tunda suna da alƙawalin ɗan aljanna ne, ai ba ko ba su mi sun kai aljanna za a ba su. Wannan shaharatul batila, shaida ta ƙarya, li anfusihim bin naja, suka waƙa shaida cewa su sun tsira, yan aljanna na, wa annan nar la tamassuhum illa ayyaman ma'aduda. Suka gaya maka su wuta ba su samun su sai yan kwana yan kaɗan. Haddaduha bi hisabi abwa'ib, suka samu kansu adadin da za su yi a wuta bisa ga san ransu, ba hujja daga Allah. Alhawa'un fasida, sannan su ɓatace. Ka anna tadbirul mulki raji'un ilaihim, ka ce suke da ikon juyar da al'amari, bayarwa daga hani. Suka ce lan yadkhulun na jannata illa man kana hudan aw nasara. Mu ba mu ko shiga wata, dan babu mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Nasara suka ce ba mai shiga sai shiwa. Wa min al ma'lum annahi amaniyul batila, abin sani wannan kiran ƙarya ne matacce shar'an wa aqalan.
A shar'ance ba nasi daga Allah da ya lamince musu shiga aljanna. A hankalce ta yaya Allah ka zaɓan waɗansu al'umma ɗaya ba tare da aiki ba ya saka su aljanna, ga sauran al'ummomi na duniya dukkaninsu bayuna na Allah irin da suke bayan Allah? Ta yaya Allah gahi ya keɓance aljanna ta ga ƙa'idodi, ya ce masu imani su aikata aiki a ba da aljanna, ka ƙi imani ka ƙi aiki kuma ka ce kana da aljanna a wajen Allah? Wannan rudani ne kawai da rashin hujja. Dalili na biyu da ka ruɗo Yahudawa, Allah ya ce:
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah yana bayyana musu akwai ranar da za a tara kowaɗanne al'umma tun na farko har na ƙarshe. Rannan ba rana kokwanto ta ba, ba rana ta ta ruha-ruha ba, ba rana ta ta kama-kama ba, rana ta ta gaskiya da gaskiya, a biya kowa da aikin da ya yi, wanda ba aiki bai da abin biya a wajen Allah. Kuma Allah bai zalunta bayu daga aiki da suka aikata, abin da ka aikata da shi ne za a biyan ka. Allah ce wa kaifa, yaya al'ummar Bani Isra'ila da duk wani fanɗararre zai kasancewa a wannan yini, idza jama'anahum li yawmin la raiba fihi, in mun tara gayyar duniya a ranar da babu kokonto, ranar da za mu tara na farkon duniya da ƙarshen duniya, mu tara masu mulki da waɗanda aka mulka, mu tara talakawa da masu kuɗi, mu tara maza, mu tara mata, mu tara na jiya, mu tara na yau, mu tara tsahi, mu tara yara, a waje ɗaya, a bagire ɗaya. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, mu biya kowace rai da aiki da ta aikata. Wanda ya aiki na gari za a biya ne sakamako na gari, wanda ya aiki na rashin tsaya za a biya ne sakamako na tsaya, yadda ya yi haka za a yi ma a biyan ka aikinka. Annahum lamma kazzabu bi ayatillah, sannan suka karyatar da ayoyin Allah, waftarau alaihi, kuma suka wa Allah kiran ƙarya wanda ba hujja ba dalili, suka ce su adda aljanna. Zayyana lahum shaytanu, shaydan ya ƙawata musu su al'amalihim, wannan mummunan ayyukansu. Wa qataru bidhalika, da wannan ko suka ruda. Fatara lahum annahum alhaqa, kuma suna ganin cewa su gaskiya gare su. Uqubatul lahum ala iradihim anil haqqi, babbar masibar da za ka za su sha musu hasara shine kaucewar su akan gaskiya. Fa haula kaifa yakununa haluhum, wa'yan ga mutanen da ba su yi aiki ba suka tsaya ga rudanin amani gurace-gurace, yaya halinsu zai kasance a wannan rana? Idza jama'ahum Allahu yawmal qiyama, ran da Allah ya tattara bayu ga baki ɗaya nin qiyama. Wa fal amilina ma amalu, Allah ya biya dukkan ma'aikata da aikin da suka yi. In kaya aiki nagari da aikin za a biyan ka, in kaya aiki wanda ba nagari ba kuma da shi ne za a biyan ka. Fajarar adalul ilahiyya, adalcin Ubangiji ya gudana fil ibadihi ga bayansa. Wa hunalika la tusalu amma yasalluna ilaihi min al-iqab. Wannan lokaci ba a tambayar kowa me ya faru da shi ya kawo shi shiga cikin wannan uquba. Wa ma yafutahu min khairin wa thawab, kuma yaya kai kan bari abin da ya kuce maka na alkhairi samu sakayya. Wa zalika bima kasabat aydihim, don kowa za a biya ne da aiki ne, ba wanda zai cewa ni kuskure an kai wurin maki aka sanya min, ko wurin ba da suna aka bani suna da ba maki na ba. A'a, kowa aikinsa ne kuma shi ya sai da kansa aiki ne. Domin Ubangiji Allah ta'ala don kasan da ba rudani a aikin Allah, ya sa matsara mala'ikun Allah, ya sa ma kasa bidiyo yana yawo da kaya. Shi Allah yana da sani, ƙasa na ɗauka duk abin da kai ana yawo da kaya. Za a tara dukkan waɗannan a bayanai su tabbata bayani guda da kanka kaya da aikin kan, sai ka gamsu ba ka da mazauɗa aikin ka ne. Wa ma rabbika bi zallami lil abid, ubangijinka bai zama mai zalunci ga bayu ba. Allah yana biyan kowa da aikin da yi. Allah ka ba mu ikon aiki na gari. Allah ya ce:
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma mutane a wannan rayuwa ta kauniya ta duniya yadda take tahiya gabawa shi ɗeba maka ne takaici da damuwa bai zan wane ba. Komi yana ga hannun mai shi. In ka ga wani ya hana ma ka zama babba, ko da kai ko ba da shi ba, ba za ka kai ba. Allah bai yi ka kai wannan wuri ba. Illa dai in an so jarraba bawa sai a sa kadara ta faru ga hannu ne. In wani ya hana ka wani abinci, ko da kai ko ba da shi ko ba da shi ba, wannan abinci ba naka ba ne. Amma ya an so jarraba bawa sai kadara ta faru ga hannunsa. Amma kai ko bawan da an ka kaddara da wagga masiba na rasa ma wani abin da ka so ka baɗa na duniya na ƙawa, to Allah yana baka misali yadda ka ga duniyar ganin na tahiya dare da rana ba hida mai sarrafa iya rana yanzu ga ta ta ɓace, ya ce a'a wallan yanzu za ta hitowa, akwai mai mayar da ita? To haka kuma yadda babu mai iya hana ma abin da Allah ya tsara maka. Dan adam iyaka ta ya zama asba da lallai na faruwa ko kuma rashi. Amma ka tashi ka yi ƙoƙari, ka yi himma, ka bi dalilan da aka samun abin duniya. Kar ka ce to ai Allah ya tsara komi. A'a, sanda duka gane kan ciki to Allah ya tsara ma kwanci da kuma zama cikin talauci. In Allah ya tsara ma samu sai aza ka ga hanyar buɗa. Sai wurin buɗa Allah ya sa in akwai rabo ka samu gwargwadon abin da ka samu. Amma dai iktisabi bai bayarwa, kuma ƙoƙarin ɗan adam bai hana ka ga inda Allah ya sa ka kai. Allah ka sa mu gani. Allah ya ce qulillahumma, ka gaya masu ubangiji Allah malikil mulki, shine mamallakin mulki. Mulki gaba ɗaya ga hannun Allah yake, shi ya riƙe da shi ya. Daga mulkin kowane irin mai mulki na duniya babu wani abu wanda ba mulkin Allah, mulki ne ga hannun Allah ke ba. Tu'til mulka, yana bayar da mulki ya danka shi man ya sha'u ga wanda ya so a lokacin da ya so inda ya so. Babu jayayya, babu hanawa, babu wani mai igita wanga hukuncin da Allah yi zan bawa ne ka ce ba a yiwa. Wani dan buga buga in ya buga buga kaga abu ya faru, ba dama ba naka ba ne. Amma da Allah ya kaddara bai isa ya buga ba shi ci nasara. Kuma watan zi'ul mulka, tunda mulkin na Allah ne kuma shi ke cire shi mai manya sha'u ga wanda ya so a lokacin da ya so ga wanda ya so. Wata izu man ta sha, Allah shi ka ɗaga wanda ya so ya ɗaga shi, duniya ta san shi ta kowane irin fage, ta kuɗi, ta kasuwanci, ta menene, ta karatu, ta wane ne, a ɗaga ka Allah yake ga hannun Allah ne. In an yi tara tara kan wani shehita, ka a san wani, ka wani hizan wani abu, duk wani mai ɗauka ƙafar da an ka ɗauke aka danna don ka zamo an ɓashe ka, sai ta zan ita akuri da ta sheka ga hili ko hajika. Wani bi lokacin da aka san a gani to ai yanzu mun ƙara da shi, to sannan kuma an ka ƙara zuga wuta ɗin, saboda ɗokar yana ga hannun Allah. Hanyar da ka ɗauka na tushewa sai zan ita sa'ar da dalilin ɗaukar wani. Kuma wata zulumai ta sha, Allah kai ka aje wanda ka so ajewa ya zama kamar babu shiya. In kasuwanci ne, ka san wani duniya ya yi ka ƙwarewa kasuwanci da dabarun kasuwanci da wayon kasuwanci, amma yana nan yana buga buga tun aihuwa kai ka kasuwanci har yanzu kuɗi ne ba su wuce abin da zai ci ba. Amma ga wani da gani ne ka ga wawa, duk da magana ya ka ga wawa, amma Allah ya ɗibga mai abin duniya duk abin da ya riƙa kuɗi na. Ka shekara da hili kana baɗa a saye, har hasara kana su don Allah a kawo mun ko miliyan 5 sai don Allah ko 3 an ka samu a kawo mun ko 2 4. Ka yi baɗa haka gaji, ya zo shi sai shi miliyan 3 gare ka tutu tutu. Ran da ya sai shi miliyan 3 gare ka, an ce gobe ya to gare shi sai shi miliyan 10. Har shan ga haka shi bai bari ba a ci don Allah dai to mun sai 15.
Kai ji kamar cizon hannu, wai misa dama kai ba a kaddarar da arzikin gare ka ba, shi duk abin da ya riƙa arziki na, saboda haka aka so ne. Don haka hutar da kanka, abin duniya ba aikin ka ba ne, aiki na mai abin daga hannu ne ka tahiya. Sai Allah ce biye da alkhair, Allah alheri na ga hannunka. Kowane irin alheri da ka sani, na kuɗi, na lahiya, na menene, kowane irin alkhairi yana ga hannun Allah subhanahu wataala, shi ga gudanar da shi, babu tasarrafin kowa, babu tallafin kowa, babu agajin kowa. Kuma shi ubangijin da an riƙe da wannan, innaka ala kulli shay'in qadir, Allah ga komai kana da iko. Ya amir ta'ala nabiyahu aslan, Allah yana ba da umarni ga annabinsa shi a asalin magana, wa ghayruhu tabi'an, duk wani wanda ba manzon Allah ba mai biya na ga umarnin ga da Allah ke bayarwa. An ya kula an rabbihi, ya gaya ma ubangijinsa, mu'allimin bi tafarridihi, ya san Allah shi kadai ne, bi tasarrifil umur, da juya da al'amarin duniya, wa tadbiril alim al ulwi wa sahlufi, juya duniyar sama da duniyar ƙasa tana ga hannun Allah. Wastihqaqihi bi ikhtisasil bil mulki mutlaq, kuma da cancantar Allah da ke banta ga mulki kai tsaye, wa tasarrufil muhkam, da kuma tasarrufi ga abu hukumtawa yana ga hannun Allah ba ta jaya ba. Wa annahu yu'til mulka man yasha, Allah ke bayar da mulki ga wanda ya so, wa yanzu man mulka, kuma ya hisga mulki ma man yasha, ga wanda ya so. Wa yu'izzu man yasha, shi ke daga wanda ya so, wa yadhillu man yasha, shi ke azanta aje wanda ya so. Falaysa al-amru bil amanin ahli al-kitabi wala ghayruhum, guri ba shine ba na Ahlul kitabi ko wani wanda ba su ba, mu mun yi guri sai mun cimma kasa. Zaka kai inda duniya ga Allah ya barta ga hannun wani dan adam, ai da ko ruwa baka sha. Tun lokacin da wanga addinin Allah ya fasu, Yahudawa suke kuntugwila, suka bar kowane ya daga sai ya bar ɗiyanai filan ɗin yadda za a yi a rusa musulunci, kashe kai shekara 100 kaza ya wuce, kashe kai shekara 1000 ya wuce, har yanzu ba a kasa ba. Da filan ɗin ɗan adam na rusa aiki, ai da yanzu an ƙare da musuluncin ma gaba ɗaya. Da filan ɗin adam na rusa aiki, da wani ko shida ba bai bari ka sha wallahi. Amma sai ka tsara sai ka rushe, sai ka ji an ce inda muka samu matsala kaza, an babu dama ba a kaddaro ba. Ba mu matsalar da kuka samu dama matsala mai ba da nasara abi ba ku aza ku ga nasara ba.
Na'am.
Allah ya sa mu gane. Bal amrullahi, al'amari gaba ɗaya na Allah na, wa tadbiru lahu, juyi al'amarin duniya ga hannun Allah yake. Wa laysa lahu mu'aridun fi tadbirihi, babu mai gitta ma Allah a wajen jujjuya duniya da yake yi, wala mu'awun fi taqdirihi, babu mai tallafawa Allah a wajen kaddar da al'amuransa. Wa annahu kama annahu mutasarrifun bi mudawalatil ayyamin bainan nas, kamar yadda Allah yake shi ke da tasarrafin jujjuya kwanuka tsakanin mutane dare da yini, mutasarrifin bin nafsil zaman, haka shine ke sarrafa zamani kai ne. Yanzu muna cikin wannan zamani, gobe za mu shiga wani zamani. Yau muna cikin wannan, gobe za mu cikin wannan. Yau ana wannan, jibi ana wannan. Zamani na kwanuka ko zamani na shekaru ko zamani na ƙarni ko zamani na wakaci, duka yana ga hannun Allah. Wa qawluhu bi yadika alkhair, ya ce Allah alheri na ga hannunka, ai alkhairu kulluhu minka, alheri gaba ɗaya naka ne. Wala ya'ti bi hasanati wal khairati illa Allah, babu mai zuwa da wani abu na alkhairi ko haka kyakkyawan abu sai Allah. Wa amma shar, amma shi sheri, fa innahu la yudafu ila Allah ta'ala, ba a jingina sheri ga Allah ta'ala, amma ko hanawa da sharri din ga Allah ka bashe shi, amma ba a cewa sheri na ga Allah. La wasafan wala isman, ba a siffanta Allah da sharri, haka ba a samu Allah suna sharri, wala fi'ila, haka ba a cewa Allah ya aikata sharri. Walakinahu yadkhulu fil maf'ulatihi, sai dai duka suna shiga cikin ayyukan Allah. Wa tajarraju fil qada'ihi wa qadarihi, kuma komai na gudana na bisa ga hukuncin Allah da kaddarawarsa. Wal khairu wa sharrin, al khairu da sharri, kulluhu dahilu fil qada'i wal qadar, dukkaninsu suna ƙarƙashin hukuncin Allah da kaddarawarsa. Fala yaqa fi mulki illa ma yasha'u, ba abin da ka faruwa na mulki sai abin da Allah ya so. Walakin sharri la yudafu ila Allah, sai dai shi sharri ba a jingina ga Allah. Fala yuqalu bi yadika alkhairu wa sharri, ba a cewa alheri da shiri daga hannun Allah.
Na'am.
Bal Yuqalu bi yadikal khair, sai dai a ci alheri na gare ka don ladabi ga Allah.
Ina kure ko.
Kama yuqalu lahu, kamar yadda aka cewa wa qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma istidrakul ba'd al mufassirin, amma fassarawa da wasu masu suke cewa qala zuwa cewa wa kadhalika sharru bi yadillah, suna cewa shi ma sharri yana ga hannun Allah. Fa innahu hum mahadun wa mukhlasun wa muhazimun. Wannan wani kuskure ne tsintsanai kuma abin da wahami na fassara. Wa haythu dhannu anna takhassis alkhayr bizikrin, ta yadda suka keɓance ambato Allah da alkhairi, yunafil qada'uhu wa qadarahu al'am, haka suka kore kaddara Allah da hukuncinsa gaba ɗaya. Fal wajibun, abin da an wajibi da alherin da sharrin duka kaddarori na na Ubangiji Allah baki ɗaya. Amma ladabi na magana sai ka ce biye da kai alkhairu, alheri na wajen ka ya Allah. Sai Allah yake fassa ce fayyace mana yake cewa
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana duniyar ga yadda take ga hannun Allah, ya bayan ya gaya mana fakkin duniya da al'amarin duniya na bayarwa da hanawa yana ga mai shi Allah. Sai Allah ya ce tulijul laila, Allah ne ke tafiyar da dare ya shigar da shi ko ƙari ko ragewa fin nahari a cikin yini, wa tulijin nahara kuma shi ka shigar da yini fil laili a cikin dare, a wani lokaci ya ƙaru shi ma wani lokaci shi rage.
Na'am.
Wa tukhrujul hayya min al mayyit, shi ka shitar da mai rai a cikin matacce. Wa tukhrujul mayyita min al hayy, shi ka hitar da matacce ce daga mai rai. A iske wani wuri inda ba ka tsammanin samu, Allah ya kawo samu nan. Ka iske wani wuri inda ba karatu, nan Allah ya kawo karatu. Ka iske wani wuri inda an rubabban gida, watsatsen gida, yau ga gida nan da bene. Gidajen da addada su da daula yau sun dawo katanga su ta faɗi, abin babu. Sai ga sanda babanmu na da rai, ba sanda kakanmu ya yi kaza, ko doki gidanmu ya yi kaza, yanzu ko kaza ba ta ƙwarai. Allah ka sauwaka mana. Wa tarzuqu man tasha'u, Allah ke bayar da wanda ya so ya azurta da shi, ya in ya so azurta shi bai gaira hisabin ko ƙirga ba a yi. Abun gulo ma abin da har kai kanka kai mamaki waye arzikin ga talfa kanka. Ka ga ɗan yaro bai kai shekarun da ka san aihuwa ta, amma ya mallaki abin da ko shi ke da tsoro na gaji. Allah ka sauwaka mana. Allah ta tulijin laila fi nahar, shi ka shigar da dare a cikin yini, wa tulijin nahara fi layl, shi ka shigar da yini kuma a cikin dare. Da kullu hadha ala hadha, wannan yana shiga cikin wannan. Wa yuhillu hadha mahallu hadha, wannan na zama bagiran wannan.
Na'am.
Wa yazidu fi hadha ma yanqusu min hadha, karuwar wannan shine raguwar wannan. Li yaqimu dhalik bidhalika masalih khalqihi, Allah yana caccanza waɗannan ayyuka na don maslahohi ga bayansa.
Na'am.
Ba dan wani hikima, a'a, akwai maslahar da Allah yake sanarwa a cikin sanya dare da yini, wani yini hi wannan, wannan shi wannan, akwai hikimar da Allah ka sakawa a cikin bayansa. Wa yukhrijul hayya min al mayyit, ya fitar da mai rai a cikin matacce, kama ya khurujul zuru'i wal ashjar, kamar yadda Allah ka fitar da tsirrai da itace almutanawwi'a daban-daban, min busuriha, daga irorukan da aka sa matattu. Sai ka ɗauki busasshen abin nan dawa ka saka ta cikin ƙasa, ka yi kwana biyu ka zo kai ka ta haushi.
Busasshe a yadda ma ɗanyi.
Da ɗan adam bai ga tajarrubin ga sau guda ba sau biyu ba, an yi ba gaba ne ta hito.
Ta bai da.
Gobe in an ka ce ka ɗauko buhun dawa ka zuba a ƙasa, ko shinkafar ka zuba a ƙasa, zai ta hito kuma in ka wata, sai ka ce wala ba ka ga hasara. Amma an jarraba, in an ka ɗibi dawar nan aka saka, ita ce za ta sake ficewa ta fito ƙasa. Amma wai bai yarda da za a saka cikin ƙasa shi hito ba. Ubangijin da ya ƙaddaro mu ƙasan nan, abin nan me suka ce dawan nan ko shinkafa ko waye fitowa, In ya so ai sai ta rube cikin ƙasa ɗin. To haka kai ma ai ruwanka da an sako shi za ka kai to ba sai ka yadda ba. Wal bayd min at-ta'ir, ya fitar da kwai daga cikin tsuntsu. Wa huwa alladhi yukhrijul mutadadatin ba'daha min ba'din. Allah shi ka fitar da kishiya da kishiya ga sashi. Kowane kishiya wani kaga an same cikin wani. Wa qadat lahu jami'ul mana anasir, kuma an kaddara ma kowane, an jawo kowane yana da abin da anasir din samar da wannan hanya. Akwai hanyar da aka samar da kowane irin abu. In ana son ruwa, an san abin da ka samar da ruwan nan. In ana son tsaro, an san abin da ka samar da tsaron nan. In ana son ruwan zahi, an san yadda za a ruwa su yi zahi. In ma sanyi aka so, aka sa abin da zahi. Kuma wuta ta gasa ruwan nan suka yi sanyi, ta koma gasa ruwan nan suka yi zahi. Wa qawlu ya ce wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Allah ta shi ke azabtar da wanda ya so babu kirgawa. Zakarallahu fi ghairi hadhihi al-aya. Allah ya ambaci wannan siyaki ba ga wannan ba. Asbabal lati yanalu biha rizquhu. Ya gaya mana dalilan da Allah ke sa a samar da arzikinsa. In kana ba da arziki ba kwana haka cikin arziki ba, ko shiga masallaci kai subhanallahi walhamdulillahi, Allah ka mai mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Allah shi azata ta inda bai tsammani ba. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu. Allah ya sai. Karancin dogara mu ga Allah da miƙa wuya mu ga Allah shi sa dabaru mu ka gundara mu.
Wallahi sosai ma.
Kaga wani gashi nan yana amsa abin in albashi na baka san ya sai ka mamaki da 100,000 kaza haka ansa, amma ko da wata hakai tsakiyar wata hina halan halan. Ga wani bai ansa 20,000 na kware ko 50, sai ya taho gidan wani ci don Allah yana samun ko 20 na hau kabu kabu. Ga wata mata za tana aikin gwamnati da digiri, taka cewa ba talauci da suka gudu ba, suka faɗa mace ta aikin gwamnati ko ta yi aikin gwamnati, wata shekari ta biyo gidan mai kosai ko mai masa ko mai hanke ko mai wani sana'a ko mai tela, ta ci bashi ₦100, ko da wata haƙarewa makwauce ta ko abinta mai ɗinkin tela a gidan mijinta ko mai sai da fiyo wata a gidan mijinta, tana biyar ta bashin 17,000.
Shi ba shi. Wallahi sosai malam.
In ta ansa 60,000, ta ci da 17,000 ta miƙa mata.
Wa uga.
Saura nawa? Wagga ɗaya nawa gana na mai tela na.
Eh, akwai saura.
Sannan an ci bashin kaza, an ci bashin kaza. Tun da an ƙi Allah, sai Allah ya ɗebe kuɗin albarka. Ko da wata haƙarewa hala hala ake. Tana gidan mijinta da fiyo wata ta mallaki komi saboda ta bi Allah. Bi Allah da gaske, shi Allah shi ka samu abu albarka, ba tarin hanyar ba.
Dubara dubara ka ba.
Amma saboda mun wa kanmu dabaru, mu ganin muka yi na Allah ba su isa mu nama kashe mu, sai Allah ya bar mu dubara. Ba ka ce to in ka ce misa da kasan ki digiri, to ka san mazan yawa su da amana, in ya mutu ko an gasa koki, tun da harin ba zaman arziki na ba, mu kama gani an gasa koki. Shi in ke kashe shi uban kisan da ya auro ki, akwai babu mutuwa sa'an nan halar. Mutum nawa an ka bari maraye ya wayi gari ya ƙarfin mai uwa da uba?
Sosai malam.
Shi ba wai maraci na Allah lalaci ba, galibi maraci ma mazantaka haikasawa in ba da kare an ka iske ba.
Sosai malam. Sosai malam.
Don in ka tashi ba ka da gata, ka buga gabas, ka buga yamma, ka ga babu mai yi ma, sai ka da kutsa cikin duniya ka faɗa makanka.
Duk ƙofar hanya.
To wurin kutsa haka haka bulle. Shi ko mai uwa shi kullum sai baba an gama, baba an ce ka kawo, shi kullum bai iya kai ne. Musa yanzu ɗiyan mu ga sunan dakaru, duk mai shekaru mu zuwa sama, in ka gane da yayi NCE ko digiri, galibi shi sa kai ne da kai ne ta yi karatun.
Gaskiya malam.
Balle digiri, balle waye. Galibi komi yayi shi yayi abi ne da bashi. Wasu daga nan suka taka su university dandima, ba a samu ta ba, a wuce ƙasa a ta jami'a a dawo.
Amma yaran mu ne yanzu.
Akwai wani da lokacin muna karatu nan university tare, dan Bauchi na, in ya taho nan ga sai shekara ta kare kacal bai kuma ba. Idan an ka samu mutu, wallahi dan ma nan da ya zo ana da aka buga bulo ko kuma mai aka ce mishi kankare, shi zama ne. Ran nan sai na ji ɗaya an ka ce ga hace ya shi yana faɗa ta da wata irin macijiya tana huci. Da bai buga ɗan marin da ba da shi na hawa macijiya.
Kai ko da kare ka ce to kaka za ni, tun da ka ce kaka za kai ko bai za ka yi.
Ya kuce mallan kenan.
Abai kucewa tun da Allah ya sa tsaye ga kai ne. Allah ya yi mai hanya. Ba a kwantawa a ci kaka za a ni tashi aka a gwada. Don haka maraici ba shi ne da zama za a lalace ba. Da yawa wani ya yi maraicin kuma ya waye gari sai ya ba masu uwaye. Suna nan da yawa ba su kokar gowa.
Sosai malam.
Wannan tajarrubi na duk duniya ta fi san da haka, kuma babu shi yadda babu irin wanga misali.
Babu.
Ba abu na wanda ka buƙata ma sai an yi bincike ba. Duk shiya ka bincika, bincika a shiya nan akwai wani marayi wanda ka gani yanzu kila da mai kuɗi, in ba an ba galibin masu kuɗin shiya na naku ma'arhiyo su marayu ne.
Babu malam. Sosai malam.
Yau su adda abin ina masu uwayen. To haka mutuwa a bar ɗa ba shi ne wai an bar shi cikin tasko ba da ƙasƙanci ba, bai zama kowa. Ifata Allah ya baka nagari. To amma sai mata suka samu kansu, to in ya mutu kaka za ki da ɗiyanki, Allah ka ɗauka su ai. In ya ga dama ba sai ya kashe kashe shi ba, ko ba haka nan kina buwayar Allah
Lallai bai ba.
ba a mutu ba uwan ba abun ba, kuma an ka tashi an ka zan wani abu. Don haka ba shi ne tasko ba. Ko in ya sako ki kaga ba ki da niyyar zaman aure. Matar Bahaushe wagga ka ɗauki nauyinta da uwarta da ubanta da komai, ka ne mata lalura da dai ƙarfinka, ta ji ƙarfi ta ƙeƙashe ta ce duniya ba ta ga wasan hwanan mi a ranar aurenka, balle ta yi digiri kai 120,000, ita 100,000, wata mata hika albashin ta yi ma da'a a dai zo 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 na yi sai na fita sai na dawo. To hajji Allah ya misu Allah ya kaga ba aure aka yi ba, ana dai zama tare a fara. Allah ya sa mu gani. Da aka koma, in aka koma ga Allah, abu da ga Allah, ka ji tsoron Allah, Allah ka kawo mafita, ba buɗe hanya ba. Allah ya sanya mata albarka. Don haka aikin da yawa galibin su matan masu aiki kuɗin na karewa na a wajen mi sayan gwalagwalai da adashe da bugukuna da na ga an yi wata atamfa ta 30,000 50,000 nan suka karewa.
Suna Allah su ɗaina. Ɗaina.
Idan kisa atamfa ta 50,000, matar da ai gidan mijinta sa atamfa 7,000, in ba ai an ma sai an ɗauki ta taki.
Sosai malam.
Kuma galibi ku yi haƙuri ‘yan kasuwa, saboda sun san ‘yan boko ba Allah suka so ba, sun yi son banza. A tanhar 10,000 aka ce wasu 27 take ko 30. Saboda in ka ce ma ɗan bokon da ka baɗa suna kaya masu tsada 10,000 take, to bai sayi. Sai ka ce mai ga ta 30,000 30 ta. Don hina duk wanda kasuwanci ya taɓa kasuwanci mu musu haka akai. Ko ga ta 30,000 30 ta, ba ka ce ma ɗan boko ta 10,000 ta bai sayi. Amma ta 30 30 ta, ta 40 40 ta, ta 50 50 ta.
Babba ya gaza.
In ka ga iri na ya kamalan sai ka ce mai to ga 10,000 take. Sai hisa ya tashi 30,000, ka sayo irin ta 30,000. In ka ce a ba irin ai ba guda ta ba, ga wanga karama ta. Ai sata sata an ka ita ta. Nawa ka so taka? Sai ka ce 10,000. Ka ji ko wanga 30 take. Ita ce kawai. Tunda kai in ba haka an kai ba a cinka. Ba haka sai an bige ka. Allah ya sa mu gani. Fa'alal ibadi an yi ɗalibu rizqa, ya zan dole ga bayu su nemi arziki illa man min illa la ya ɗalibu rizqa illa min Allah, kasabin arziki sai ga Allah. Wa yas'au fihi, kuma su yi buɗa, su yi ƙoƙari buɗa arzikin nan bi asbabul lati yassaraha Allah wa abaha, ga hanyoyin da Allah ya sauke su yi halatta a buɗa arziki. Babu da arziki da kwana, Allah ka samu dace. Allah ya ce
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunnen masu imani da tsawatarwa gare su kagwara game da mu'amalar zamantakewa duniya tsakaninku da ku da arna. Wajibi na baka zama mai imani, cikakken mai imani, ingantaccen imani, sai kayi wala'a da bara'a. Yadda kai yadda da cewa ba abin bauta sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to ka miƙa walayarka da amincinka ga masu imani yan uwanka. Ka barranta da ƙiyayya da so, babu kai babu kahiri ta kowace huska. Duk lokacin da ya zan kana ganin kahiri abokin zamana, abokin ƙauna ne, abokin sona, abokin amincewa ne, kana da illa ga imaninka, kuma imaninka ba imani ba ne. Allah ya yanke alaƙa tsakaninka da imani ko akwai alaƙa ta jini, ta yadda da miƙa waya da walaya da aminci zuwa ga mai kahiri. Shi yasa kullun aka samu rigiba sai su ce malamai sun sa kansu suna kasa su kasu siyasa, ko malamai su sun kasa mun ka zaɓi wane, amma wanan nan bai yi mana abin da ya kamata ba. Shi ko shi ko kashi, musulmi ka sani zaɓe na daga Allah ce ka zaɓe shi. Amma yan aje musulmi duka, duk musulmi na aka aza, to na ikhtiyar ɗinka, ƙoƙarin abin da Allah bai nama na gaskiya. Amma dai kahiri Allah ya ce babu alaƙa da kai da shi, ya matuƙar kai hakan gaba, to lallai Allah na tsoratar da kai ka san wa Allah. In ku haɗu da Allah baka shan mai kyau. Allah ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina al-awliya. Har abada mumini bai riƙon kahiri majibinci abokin soyayya garai min dunil mu'mini hibar masu imani. In fati ya tsaye da mai imani, ya tsaye da wanga, ya tsaye da kahiri, kai naka fati na wanda an ka tsaye da mai imani, ka san shi ko baka san shi ba, imanin shi shi a taske ka gare ka. Fatin ko ba fatin ko na ba, imanin shi shi a taske ka gare ka. Ka aje magana cewa ni wallahi tunda ya cutan ko kuma tunda mun azawa ne yana ya cuta mana, wannan kana maganar mu'amalar duniya. Amma umarnin da Allah ya gaya ma in kana son imanin ka tsira, ya ce kar ka zaɓi kahiri kamar mu imani. Wa man yaf'al haka, kwai gangancin haka ya bar mai imani ta mu'amala ko hulɗa ko ƙauna ko soyayya, falaisa min Allah fi shay'in, bai da komi a wajen Allah. Ya sani a wajen Allah bai da komi in ba shan kashi ba. Ya sani wajen Allah lada ko ƙwara ba haida, imanin sama Allah ya zubar. Kai duk da aski an ga ce ga shagon mai imani, ga shagon kahiri, kace na kahiri akwai rauni ga imaninka. Fiye wata in za ka sha, ga na mai imani ga na kahiri, ta inda mai imani ka sayi, in ko sha bai ka sai sawan gobe ka sai sawa hihi ta imani aka ₦5. Yadi in ka ta saye ga shagon musulmi ga shagon kahiri, saye ga musulmi ka bar kahiri, wasu aka da ba ya amanar ka.
Matsalan kiran mallan.
Komi ka aje ga mai kahiri. Ita mu'amala ta duniya musamman kasuwanci ta ɗan sauƙi, amma dai kan mai sai abokinka a ce ina wane, ta ina su Jacob, a ce ina wane, shi na gidan Sunday. Wallahi ba musulmi kake ba, ba kama cikin musulunci sai ka da makahiri maƙiyanka ne. Idan ba ka da kahiri maƙiyanka na ba, to ƙasa ɗaya al'umma ƙarƙasa mi ƙaƙaza ku Allah ce ka kishi ka ce ƙaƙaza kai da wa aka ce ƙaƙaza kai magana Allah. Allah ce ka ƙi kahiri kowane ne ko ɗan uwanka ne ko ba ɗan uwanka ba ne. Ka kalli abin da kahiran Najeriya suka gwada wanda sai mu da addawa ga aya nan wa'azi ƙauye da birni kacar wacar an ka samu jama'a sun ka ɗan fahimci cewa a zaɓi musulmi a bar kahiri. A zaɓen 2015 aka samu aka ɗan rinjaye aka ce nasara ko ba gaba. Amma kalli waɗannan kiristoci na Najeriya a cikin sirri ba inda suka hau bambari suna wa'azi suna talla sai na cikin coci ɗinsu abinsu.
Wallahi babu.
Amma a dare guda duk kiristan da an Najeriya ƙauye da birni arewa da kudu kashi 95 na kiristan Najeriya sun yi tarayya fati guda suka haɗa mishi. Ba wani baranda haka kawai kowa ya ce ya bibita kahirci ne akan bibi musulmi. Amma ku da adda ayar bara'a da walaya Wai amma ai ta jama'a nasi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya san ba san Buhari. Amma wallahi in yau za a komai da Buhari da kahiri, wallahi Buhari zan kada ma. Ko cuta ya ta yayi, ni Allah ya ce in bashi amana, shi an bai ba da amana da na bashi ba. Amma kai shi kahiri in ka bashi amana, in ya tsare duk dai, in bai tsare ba duk dai, amma Allah ya ce ka bashi. Ganganci kai in nan ka yi mishi ruwa sai a ce mami gwai, don baka ji magana ubangijinka ba. Allah ta'ala ya sa mu gani. Allah ce illa an tattaqu minhum tuqata, sai in kun kiyaye kiyayewa ciki a wajen wannan mu'amalar. Idan kana mu'amala da shiya irin ta sulhu da aka yi ko yarjejeniya ta zama lahiya, ko kana mu'amala da shiya ta haɗu ofis, kana matsayinka ka san matsayinsa ya san matsayinka, ko kuna haɗu da ina, amma ba ka mashi walaya da aminci da yarda ba, har kana iya gaya mai sirrin musulunci ko musulmai.
Na'am.
Allah ce wai hadarkum Allahu nafsa, wai kun san kowa Allah na tsoratar da ku kusan wa'ashi. Wa ila Allahi al-masir. In ka gama tatsuniya ka za a kuma inda Allah, ko kaga kamar kasha, wallahi mun yi kai duk ustazan nan sun gama wa'azin su, wallahi mun zaɓa wanda muka so. Shin ka zaɓa? Haɗu inda Allah ka bashi labari. Ustazu ba ra'ayi ne faɗa maka ba, don abin da ka ci yan boko da rudadden ɗan boko da wani rudadden ɗan siyasa, shi yana ganin malamai kamar ra'ayinsu na suka faɗa, ba aya ta suka ja ba ko ba addini ba, a'a fikirarsu ɗaya suka faɗi, wai tunaninsu na. Amma ka ai biɗa gida ne, mallam ku taimaka mana da addu'a, kuma ku taimaka mana mutane. Allah ka taimaka sauka mana. Wa hadha nahyi min Allah, wannan hani na daga Allah, wa tahdhir lil mu'minin, da ba da tsoro ga masu imani, an yi takhidul kafirin al awliya, na kasliki musu kafirai abikan jibinta min dun su bar masu imani. Fa innal mu'minina ba'dhum awliya al ba'd, dan masu imani sashen masoyan juna ne. Wallahu waliyuhum, Allah ne a majibincin su ko. Wa man yaf'al zalika, dukkan musulmin da ya aikata hakan ga tawalla ya jibinci kahiri ya bar musulmi, falaysa min Allah fi shay'in, baya da komai a wajen Allah, fa huwa bari'un min Allah, Allah ya baranta gare shi, ya bar Allah, wallahu bari'un minhu, kuma Allah ya baranta gare. Yadda ya bar Allah haka Allah ba ya so ne, yadda ya magana Allah haka Allah ya ƙi shi. Wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibinci kahirai daga cikin ku, fa innahu minhum, in kar gane ka ce suna da suna kahiran. Wa qawli da inda Allah ka cewa illa an tattaqu minhum tuqata, sai in wannan mu'amala ta ku da kuna kiyayewa, illa an takhafu ana abu, sai kuna jin tsoro kawunan ku min inda'il adawatu lil kafirin, kakkahe su bana muku kiyayya sun ƙarfin ku su halaka ku, sai ku ɓoye kiyayya ku. Walakum fi hadhihi hala, a wannan lokacin da kahiri ya ƙarfin ku, kuna da rukhsatan wala rangwame, wa fi masailin wal wa fi masalimatin wal muhadanati, haka a wajen sulhu na zamantakewa da zama tare da ku da suwa, an zauna a da a zama lahiya ƙasar ku da ku abu guda, wannan babu komi. Lafi tawalli da huwa muhabbatul qalbi, amma banda jibinta suwa wanda cikin wannan jibinta akwai soyayya ku gare su ga zuciyarku, Allah zai tabahu nasaru, wanda wannan yana kawo musu nasara. Wa yahdharukum Allahu nafsahu, ya kuma su imani, Allah na tsota da ku waye ubangijin, fa khafu, ku ji tsoron Allah, wa khashihu, ku kiyaye Allah, wa qaddamu khashyatihi ala khashyati nas, ku gabatar tsoron Allah bisa ga tsoron mutane. Fa innahu huwa alladhi yatawalla shu'un al-ibad, Allah shine ka jibintar lamurran bayu. Wa qad akhadha bi nawasihim, Allah kuma shine ke riko da gashin gaban gashin kowa, wai ma'ana makwarkwada kowa daga hannun Allah. Wa ilaihi yurja'un, a wajen Allah za a mai da bayu. Wa sayasaluna wa sayasiruna ilaihi, da sannu kowa zai koma wa inda Allah. Fa yajazi, ya biya min qaddama huquqahu wa raja'ihi ala ghairihi min as-sawabi wa jazain, ya biya wanda ya bayar da haƙoƙinsa da fatar da agari a wajen Allah, Allah ya baya sa sakamako mai kyawu mai girma. Wa ya aqibal kafirina, shi yi uquba ga kafirai. Wa man tawallahu, da wanda jibince su bil azabil juwabil, da azaba ta gobara, Allah shi kare mu. Abinda ku sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta muna, bukatu mu da manya Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah duk abin da addamu mu a wannan ƙasa Allah ka yaye muna.
Allah ka kawo mana fatahi da gare ka. Allah, wanga tsoho ya fara da bani, Allah ka kawo mana sauƙi da gare ka. Allah, abin da ya sa Allah ka sanya mana abin da ya faɗa, Allah ka sa ya zama mana alleshi. Allah ya zama mana fata ta alheri. Allah ka canza mai wani fata ko ta shiri ta zama mana ta alheri. Allah ka kawo mana agaji mai tausaya mana. Allah, waga matsuwa, Allah ka san mun kai inda mun kai matsuwa. Allah ka kawo mana sauƙi da gare ka. Allah ka cece mu ga hannun 'yan siyasar ga. Allah ka cece mu ga hannun duk azalumai. Duk wanda ya goya mai baya da 'yan majalisa da wani babba da wani minista ya ce ya yi daidai, Allah ka isa mana gare. Allah ka hana mai albarka ga abin da ya samu. Allah ka san tsoho bai daidai ba, Allah ka gane da shi bai daidai ba. Allah, wanda ka ganin ya daidai a ci gaba da hakan ga, Allah ka kwato mu ga hannunsa. Shi ko Allah ka hana mai nasara ga rayuwarsa. Allah ka mana 'yan siyasa masu tausayin mu a local government, a jihohi, a ƙasa, a majalisa. Allah ka kawo mana 'yan siyasa masu tausayin mu. Allah ka raba mu da waɗanga 'yan bala'i. Allah ka kawo mana gudunmuwa daga gare ka ya Allah. Allah, wannan ƙasa muna ba da agaji daga gare ka mai yawa. Allah ka kawo mana taimako daga gare ka ya Allah. Allah, waɗanda ka ba mulkin ga, Allah ka sanya su mana alheri gare mu, su ma haza alheri gare su, ka yaye musu dukkan damuwa. Ƴan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lahiya. Malam Abdullahi Dauran da Malam Abdullahi Balakai, Malam Abdullahi Yabo da Malam Salisu da Malam Usman da sauran bayan Allah da kuma ɗan gidan Alhaji Ibrahim, suna nan ba su da lahiya daban-daban, Allah ka yaye musu da sauran bayan Allah. Allah ka sa zama kafara mu da.